So haƙƙin ɗan adam shine haƙƙoƙin da aka ba shi damar ya kamata yana da su, kuma kada a tauye masa wa'annan haƙƙin. Idan aka tauye su, akwai hanyoyin da za a bi da yawa da za a iya ƙwace masa haƙoƙin nan. A cikinsa akwai ilimi, a cikinsa akwai 'yanci na faɗan albarkan baki, a cikinsa akwai 'yancin yin aiki irin wanda mutum yake so, a cikinsa akwai zama da mutane, a cikinsa kuma akwai gudanar da rayuwa ta mutunci. To kaga cikin wa'annan 'yancin wanda zai iya sa mutum ya zama ya gane yadda zai gudanar da rayuwarsa ingantacciya, kuma idan aka tauye haƙƙinsa ya yi saurin sani da yadda zai ƙwace ma kansa 'yancinsa, shine 'yanci ta ilimi. Shi ya sa mu a cikin aikinmu ko da yaushe muna faɗa mu sake rairaita da ya kamata kowa a duniya ya zama yana da ilimi kuma ya san yadda zai gudanar da rayuwarsa, ka a danna wa'annan 'yancin. A Najeriya yara fiye da miliyan 10 ba su zuwa makaranta, ba su da yadda za su yi su samu su je makaranta. Kuma kaga shi ilimi haƙƙi ne da ɗan adam yake da shi. Kowane gwamnati ya kamata ta kafa shi, ta sa shi a gaba, gaba da komai, kowa ya samu ilimi. Amma abin da ma ya fi damun mutane shine mata su aka fi tauyewa wannan haƙƙin, saboda cikin waɗanda ba sa zuwa makarantan, waɗanda suka fi yawa su ne mata. Majalisar Ɗinkin Duniya tana da wata gundi, UNICEF, ita tana cikin waɗanda suke gaba a ƙoƙarin ƙwace ma mata wannan 'yancin. Amma mu ma ƙungiyoyinmu muna ƙoƙari mu ga cewa waɗannan yara ko mata ko maza sun samu hanyar yadda za su samu ilimi.